Duk soyayyar ku da mutum in ya kwana 7 dole ku yi waje da shi. Ya kumbura, ya fashe.
Ya ma canja kala.
Eh, ya zama abin tsoro. Wa tabla a'dha'uhu, ka gababuwansa za su narke su lalace. Ya ce wa tankur izamu, kashinsa ya ratattake mala. Wa ya kulu dudu a jaza'uhu, sannan dutsa tsutsa kuma ta zo ta hau ci mala. Dama haka za mu zama. Sun ba da dulil bila, bayan ya daɗe da lalacewa kuma tujma'u ajza'uhul mutafarriqa, sannan Allah ya tara wannan ɓangarorin duk da ya lalace ya zama ƙasa. Wa ya dur arsatal qiyama, sai kaga wannan mutumin kuma ya dawo filin alƙiyama. Fa yara ardan mubaddala, sai ga ƙasa wacce aka canja ta kamar azurfa, farasol ƙasar malam. Yau mutubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ranar da za a canja ta ta zama fara fat. Malam sai ya ga duwatsu wa jibalan masira, ya ga duwatsu suna tafiya. Wasama, ya ga sama mun shakka a tsatsage malam. Ya ce wa nujuman munkadira, sai dai kaga taurari suna faɗuwa. Wa shamsan mukawwira, ga kuma rana nan an tafiyar da haskenta. Wa hawalan muslima, zai ga wasu irin halaye duhu baƙaƙe kirin. Sannan waje himan, ga wuta tasfiru tana ruri. Wasu haibu tunshar, ga takardun aiki nan kuma ana watsawa. Wai qalu lahu, a ce iqra kitabaka, kowa ya karanta littafinsa. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka ya zama hisabin wa kanka da kanka.